Wato akwai wani labari wanda yake da ban sha'awa, wanda labarin sananne, labarin wani sahabi manzon Allah da ake kiransa Jubair bin Mut'im, Allah ya kara masa yarda. Wato shi Jubair bin Mut'im yana daga cikin manyan mutanen Makka bayan an gama yaƙin Badar. Da yake musulmai suka yi nasara, to sai kafiran Makka suka turo shi saboda ya zo ya yi magana akan fursunonin yaƙi da aka samu, yadda za a yi a fanshe su. To da ya tashi daga Makka ya zo Madina, wanda shi da kansa yake ba da labari a bayan ya musulunta, ya ce sami'tu nabiya ya qara'u fil maghrib. Abin da ya faru, ya ce faqadimtu, na taho Madina fi fida'i usara Badrin, saboda magana game da fursunonin yaƙi da aka samu a yaƙin Badar. To da ya taho bayan la'asar, ya ce fattaja'tu fil masjid ba'da al-asr. Wannan ya kasance ne bayan la'asar kafin rana ta ɓuya. Saboda haka sai ya shiga masallaci sai ya kwanta. A zamanin manzon Allah kafirai na kwanciya a masallaci, suna shiga su zauna, babu wanda ke hana su. Saboda me? Saboda su ji alƙur'ani. Saboda haka sai shiga masallacin manzon Allah ya kwanta. Ya ce wa qad asabani al-kara, gyangyaɗi dama ya kama ni saboda wahalar tafiya. To da nan gyangyaɗi fanimtu, sai bacci ya kwashe ni. Yana ta bacci, rana ta ɓuya, magariba ta yi, musulmai sun yi alwala, an shigo masallaci, har an tada ikama, shi yana bacci kuma kafiri ne. Ya ce faƙuntu faza'an, ba abin da ya firgitar da ni, babu abin da ya farkar da ni. Ya ce li qira'ati rasulillah, sai karatun manzon Allah. Annabi ya kama karatu, kaga kenan an gama Fatiha, an shiga karatun suratul Tur. Shi da kansa ya faɗa, sallar maghrib manzon Allah ya kama karanta wa turi wa kitabin masturin. Yace fastama'tu qira'atahu, saboda haka sai na zauna, da yake ba musulmi ba ne bare je alwala ya shiga sahu, saboda haka sai ya samu guri ya zauna. Yace ina sauraron karatun, tunda balarabe ne. Gashi manzon Allah ya ɗauko karatun wa tur. Yace hatta kharajtu min al-masjid, ina jin muryar manzon Allah. To saboda sahu yawan mutane sai ya fita daga masallacin, amma yana jin murya. Shi da kansa ya ce wa kana yawma izin awwala ma dakhala al-islam qalbi, a ranan musulunci ya shiga zuciyata. Shi ya taho a matsayin babban kafiri saboda ya magana akan fursunonin yaƙi. Jin karatun manzon Allah nan take sai Allah ya buɗe zuciyarsa. Dalili kuwa ya ce da annabi ya ɗauko wato, ka san wato tana da tambayoyi waɗanda Allah ya ma ɗan adam. A can yana annabi na karantawa sai ya iso am khuliqu min ghairi shay'in, wai shin an halicce su ne babu komi? In ji Allah. Su mutane an halicce su ne babu komi, wato haka kawai suka samu kansu halittattu, babu wani wanda ya yi su. Sai Allah ya ce am humul khaliquna, ko mutane su suka yi kawunan su? Wannan tambaya ce, kai ma ka ba da amsa, kai ma ka ba da amsa. Shin kai kai kanka? Idan kai kai kanka, ai za ka iya tuna ranar da ka tsaga ido, ranar da ka fitar da yatsu, da ka tsara kafa, ka shirya ka fito a Najeriya. Kaga wannan duk za ka iya tunawa ko? Shine Allah ya ce am humul khaliquna, ko su suka yi kawunan su? To sai Allah ya ce to idan ma rashin hankali ya sa ka ce ni ne kaina, to sai Allah ya ce am khalaqus samawati wal arda. Da kai kanka din ka zauna, da ka daga ido baka ga sama da ƙasa ba, to su kuma kai kaga nan an kure ka. Am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinun. Annabi na karanta wannan, Jubair bin Mut'im ya ce ka da qalbi an yatir, zuciyata ta kusa fasa ƙirjin ta fito waje, saboda na tabbata gaskiya ne akwai Allah. Ya ce wallahi zuciyata ta kusa fasa ƙirjina, saboda haka imani ya riga ya shiga.
Wannan hadisi yana sahih Bukhari, musamman Imam Bukhari ya kawo shi inda yake tafsirin Suratul Tur. Zaka gani hadisi na 4501, yana Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal. Saboda haka al-Imam al-Khattabi.